Tchiani ya shekara 2, Bazoum ya shekara 2 akan mulki. So daga cikin su bari mu duba wanne ne yafi wani aiki, sannan kuma wanne ne ya aikin da Nijar za ta ci gaba, sannan kuma wane ne kuke tunanin yake kan gaskiya. Wannan kawai na yi muku tambaya ne, ba wai dan ina adawa da wani ko ina son wani daga cikin wa'annan guda biyun ba. Ban ce ina son wani ba, ban ce ina kin wani ba. Kuma duk wanda ya shugabanci Nijar shugaban ƙasar Nijar ne, kuma shugabana ne, na amince cewa shugaban ƙasar Nijar ne. Sannan kuma in yayi kuskure zan faɗa, in yayi daidai zan faɗa, in yayi aiki zan faɗa, in yayi ba yayi aiki ba kuma zan faɗa. Sannan kuma ni ina zaune ne a kai kaina cewa ina son ƙasar Nijar. In naga mai son ta ina son shi, in naga wanda baya son ta bana son shi. So yau zamu duba ayyukan da Bazoum yayi da kuma aikin da Tchiani yayi a cikin hawan su mulki da suka yi. So bari mu fara da gwamnatin Abdulrahman Tchiani, wanda ita ce ta kauda gwamnatin Bazoum. So mun ga ayyuka da yawa da gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta yi a ƙasar Nijar wanda na ci gaba ne, wanda kuma 'yan ƙasar Nijar suna murna da su. So kuma 'yan Nijar sun amince cewa gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta zo ne domin ta kawo ci gaba a ƙasar Nijar, duba da wasu abubuwa da take wanda take nuna cewa darajar Nijar tana ƙaruwa a idan duniya, sannan kuma muna samun ci gaba ta ɓangarori da dama, wanda a lokacin Bazoum ma akwai wanda suke bayyana haka. Duk da dai 'yan Nijar wasu daga cikin mu gaskiya ba mu gamsu da abubuwan da wasu ake faɗi ba, muna ganin su a matsayin siyasa. So bari mu fara daga magana ta farko da gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta kawo na ci gaba, wanda muke tunanin tun da muke a da ba mu taɓa samun shi ba, shine korar Turawa da kuma canza wasu yarjejeniyoyi da suke ƙasar mu, wanda suke zaluntar ƙasar mu, suna kwashe arzikin ƙasar mu. Mu muna tashi a tutar babu, muna cikin talauci, muna cikin wahala ba tare da mun samu komai ba, kuma wasu ƙasashe sun zo sun bar mu cikin talauci, suna kwashe arzikin mu, suna kai ƙasashen su, suna azurta kansu. Da kuma cewa ƙasar mu ta zama kamar wani dandali na wasu mutane wanda za su zo su yi abin da suka ga dama su fita a lokacin da suka ga dama su tafi. Sun ɗauke mu kamar ba mutane ba ma. Mu kuma lokacin da muke so mu je ƙasashen su ma, samun takardar zuwa ƙasar su ma abu ne mai wahala. To wannan abun gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta zo ta gyara wannan, duba da ganin cewa Abdulrahman Tchiani ya zo ya yanke duk wata yarjejeniya da muke da akwai da wasu ƙasashe wanda ya san tana zaluntar ƙasar mu. Akwai yarjejeniya ta farko, ita ce yarjejeniyar uranium da muke da ita. Wannan yarjejeniyar kowa ya san cewa gwamnatin Nijar tana ana zaluntar gwamnatin, ana zaluntar ƙasar Nijar ma, tunda in an haƙo uranium, kaso 70 ko kaso 90 ko kaso 80 na ƙasar Faransa ne. Ba lalle ba za ka iya ƙayyade kasan ba ma, tunda akan takarda ne, tunda ba ka da tabbacin cewa ga nawa ne ba ake bawa Nijar. Kawai an faɗi ne, amma kuma ba haka ba ne a zahiranci. Kuma yanda ake biyan Nijar din ma shine, in an zo an haƙi uranium ɗin, ba Nijar ɗin za a bawa ba, a'a, Nijar ita za ta tsaya a yan kallo ne, sai an je an saida ta, a ce mata kaza aka saida, kasanki ne kaza, kuɗin ki ne kaza. Kuma kuɗin da za a ba Nijar ba fa kuɗi ba za a ba Nijar haka kawai. Kuɗin da za a ba Nijar shine kuɗin da take aiki da shi na sefa. Misali, a ce kamar kai ne kake da gona, kuma ka noma gonan nan, arzikin gonan naka, sai wani ya zo ya kwashe wannan arzikin gonan naka ya kai shi kasuwa, ya ce a wannan kwashewar da ya yi, tun da shi ya baka hauyar da kake noma da ita, to zai ɗauki guda 7 a cikin guda 10. Wato in guda 100 ne, shi zai ɗauki 70, kai ka ɗauki 30. In ya ɗauki 30 ɗin nan, in ka ɗauki 30 ɗin nan ma, 30 ɗin da ka ɗauka shi zai kai shi kasuwa ya saida. In ya saida a kasuwa kuma ya dawo maka da wannan 30 ɗin. A'a, kuɗin da zai baka na 30 ɗin dama shi yake baka kuɗin da kake kashewa. Kuɗin da kake kashewa nashi ne. A cikin kuɗin da kake kashewa zai ɗauko ya baka kuɗin da kake kashewa, ya ce wannan kuɗi gashi na kuɗin kazanka ne, kuma ka zo wannan kuɗin shine da kake kashewa, kuma dama shi yake kera maka kuɗin da kake kashewa. Kawai kuɗin da kake kashe zai kero maka a matsayin cewa ya biya ka wannan abun naka da ya ɗauka. Kenan kun ga dai completely gaba ɗayan shi kyauta ne ake ɗaukan wannan abun a fita da shi daga Nijar. Kuma kar ku manta, abubuwan da ake haɗa kuɗin da su ma daga Nijar ake ɗaukan su, mafi yawanci daga Afirka Faransa take ɗauka. Sai yarjejeniya ta gaba, ita ce yarjejeniyar da muke da ita ta tsaro da ƙasar Nijar. Mun kulle yarjejeniya da ƙasashe da dama, da ƙasashen Faransa da Italiya da Amerika da Jamus, duka muna da alaƙa tsaro, kuma kowace ƙasa tana da soja a ƙasar Nijar. Amma kuma abun mamaki, muna da matsalar tsaro a Nijar. A lokacin nan mutane da dama suna mamakin wannan abun, cewa Amerika tana da soja sama da 1,500, sannan Faransa tana da 1,500, Italiya tana da 600, Jamus tana da 300, amma abun mamaki wai a ƙasar Nijar za a kawo hari a kashe sojojin Nijar, a kashe talakawa, kuma wannan 'yan ta'addan su tashi su koma salin alin. Abin takaici na gaba, yankin da ke da matsalar tsaron a nan sojojin Faransa suke zaune, amma kuma kwata-kwata ba wani mataki da za a ce an ɗauka. Kuma sojojin Faransa, kar ku manta, da kilo 10 tsakanin ka da su sun san da cewa kana tafi, kai sama da kilo 10 ma, tun daga cikin Mali in kana tafi sun san cewa kana tahowa wajen su. Ba yacce za a ka kawo musu hari, saboda suna da kayan aiki, suna da ingantattun abubuwa, ko ba a taɓa kawo hari kwamfanyan su ba. So sai abu na gaba shine abin da yarjejeniyar mu da China, wato kamfanin China da kuka sani dai, wannan shi ma kanshi yana zaluntar mu ta ƙarƙashin ƙasa, kuma kowa ya san wannan kamfanin na China yana da shaida da yawa wanda ya nuna yana zalunci. Sai kuma matsala ta gaba ita ce matsalar ruwa. Akwai muna da kamfanoni da yawa wanda suna ƙarƙashin Faransa ne, kuma a Nijar suke, na gwamnatin Nijar ne, Amma Faransa ta mallaka wa kanta su. So su ma wannan gwamnatin Nijar ta amshi, ya zama cewa ya zama namu, duk da a dokance wai ita Faransa ta ce bata yarda ba. So kun ga wannan babban abu ne da shugaban ƙasar Nijar ya kawo a Nijar. Sannan kuma abu na gaba da ni da gwamnatin Nijar ta kafa shi ne akwai wurare da yawa da ta gina wa wasu ekoki, duk da dai gaskiya mu ba mu da tabbaci akan wannan, an ce an yi ne kuma ba mu gani ba. So za mu faɗa. Kuma dama wannan ekokin da muke gani a tele ana gwada, mun san da su dama tun da, tunda ni akwai wanda aka ce an yi a ƙauyen da na sani, wanda tun lokacin Bazoum ma na san suna nan. So kun ga wannan gaskiya babu tabbaci a magana nan, kuma na ga an nuno shi har a Télé Sahel, alhalin na san ba abin da aka yi a wannan wajen. Sai abu na gaba kuma ɓangaren harkar ci gaba a ɓangaren gine-gine, wato yin abubuwa na zamani kenan a harkar gini. Kowa ya gani gwamnatin Nijar ta buɗe kamfanin yin rodi, wato rodi dai da ake yin gini da shi, wannan karfen da ake sawa cikin gini. Kuma gwamnatin Nijar zuwan CNSP ne aka yi wannan kamfanin, aka kafa shi a ƙasar Nijar kuma aka buɗe shi ya fara aiki. To wannan ma abu ne da gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta yi, kuma mun gani mun yaba, kuma mun san cewa eh, tabbas ta yi, duk da dai rodin har yanzu bai rage kuɗi ba kuma bai fara fitowa kasuwa ba, amma dai an ce an yi a jihar Tillabéri inda za mu amfana da karfen da muke da shi. Sannan abu na gaba, an ƙwace wurin inda ake haƙar zinare namu, ana kwashewa ana fita da shi waje. So wannan ma gwamnatin Nijar ta magance wannan matsalar, ta ƙwace wannan. Sannan kuma mutanen da muke da suke mana kallon wasu suna shiga ƙasar mu suna fita yadda suke so, sun dora mana doka, kuma gwamnatin Nijar ma ta dora musu dokar ita ma kamar yadda suka dora mana. Sai abin da Bazoum yayi a Nijar wanda muke ganin na ci gaba ne da kuma wanda ba na ci gaba ba ne ma, wanda ake zargin shi da ci gaba da wannan ɗin ƙasa. Ko kun san cewa da yawan abubuwan da suke kama na kuɗaɗen shiga a yanzu a Nijar, mafi yawancin su Bazoum yayi su? Bari lissafa muku abu na ɗaya. Na farko akwai bututun mai wanda ya tafi cikin Benin, wanda muke samun miliyoyin kuɗaɗe ta nan, tunda ko gwamnatin CNSP da ta hau ta amso kimanin dala miliyan 400 bashi, sannan ta ƙara wata, kuma ba bashi ba ne, da wannan man ne za mu biya, kuma har ma mun biya. Sai abu na gaba, kamfanin siminti da kuka sani. Kamfanin siminti tun lokacin Muhammadu Isu an kafa wani, kuma lokacin Bazoum ma an ci gaba da gyara wannan kamfanin simintin. Ba gwamnatin Tchiani ba ce ta kafa kamfanin siminti a Nijar, wato gwamnatin Bazoum ce ta ƙara inganta shi lokacin na aka yi shi. Sai abu na gaba, sola, wato wutar sola da muke aiki da ita wanda aka kafa, wanda take ba garin Yamai wuta yanzu haka kusan megawatt 20 take badawa, kuma ita ce take ɗauke da garin Yamai har ma da wasu yankuna da dama a Nijar. Wannan solar da kuka gani Bazoum ne ya kafa ta. Bayan ya kafa ta har ya saka ranar da za a buɗe ta ne aka mishi kudeta, tunda a watan da aka mishi kudeta, a watan nan ne ma ina ga za a yi launching nata a buɗe ta. So wannan ma Bazoum ne ya yi ta. Wannan ma muhimmin aiki ne wanda Bazoum ya yi. Sai abu na gaba shine kamfanin shinkafa. Ko kun san cewa kamfanin shinkafar da muke gani a yanzu a Nijar, wanda ake cewa Nijar ɗin, wanda aka canja mata logo, aka sa mata bahun ya zama da hoton AES a jiki da Nijar, duk injinan da kuma kamfanin da suke da akwai ba lokacin Tchiani aka kasu ba. Wannan su ma lokacin Bazoum aka kasu, Bazoum ya kafa su, kuma muna da shaida, kuma muna san lokacin da aka kafa wannan kamfanin shinkafar a Nijar. Kuma duk mai kallon Télé Sahel yau da gobe ma ya kalla a wannan lokacin da aka buɗe kamfanin shinkafa a Nijar. In aka ce mun wata Tchiani ya inganta harkar noma a zuwan shi, so na yarda, amma kamfanin shinkafa Bazoum ne ya kafa shi, ba Tchiani ba. Kuma kowane ɗan Nijar wanda yake bibiyar labarin Nijar a baya, ba wai ɗan fitowa bane ya ta hayaniya, ya san cewa eh, Bazoum ya kafa wannan. So kun ga wannan abubuwa ne gaskiya muhimmai wanda Bazoum ya yi a Nijar. Sai kuma abubuwan da mutane suke cewa bai yi ba, duk da har yanzu ba a fito an yi mishi shari'a ba, kuma ba a bar shi ya yi magana ba, ya faɗi wane ne ma ya mishi juyin mulki, wani dalili ne aka mishi, sannan kuma ba a bar shi ya fito ya kare laifin da ake tuhumar shi da shi ba na cin amanar ƙasa. So babu tabbaci akan duk abubuwan da ake faɗi akan shi. Kawai mu ne dai 'yan Nijar mun san cewa eh, lallai Bazoum baya son ƙasar shi, saboda yana so ba zai ƙyale ce a kawo hari a Nijar ba. Wannan abu ne babba da zai sa gaskiya mu zargi Bazoum akan cewa baya son ƙasar shi. Amma kuma da an bar shi yayi magana ya kare kanshi, wata mu fahimci wata gaskiya wanda mun ba mu sani ba. So wannan kuma Allah ya sani, kuma lokaci ne zai zo insha Allah za mu gani in muna da rai da lafiya. Allah ya kawo mana lokacin lafiya, Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya. Mun gode sosai. In kuna da ra'ayin ku, ku faɗa a comment section, amma da Allah banda zagi. Ku yi mana subscribe da like domin samun ci gaba irin wa'annan bidiyoyin. Mun gode sosai.